Fatalwa gaskiya ce, akwai tafa, ba khurafat ba ce. Darasi na musamman za mu zo mai akan fatalwa, amma ya kamata ka gane ba wani abu ne fatalwa ba, shaiɗanin aljani ne kawai, imma shaiɗanin aljanu waɗanda suke yawo, amma waɗanda suka daɗe a duniya su ne suke rikidewa sai suke zama fatalwa, sai su ta tsorata ɗan adam da gwargwadon yadda suka so su tsorata shi. Duk wannan sura da ake faɗi ta fatalwa, ana ganin ta ba iya ganin ta, tana da zaƙo zaƙon ƙumba, ya tabbata waɗannan abubuwa babu shakka dangane da haka. Nau'i na farko kenan na fatalwa, ma'ana tsohon aljani wanda yake misali a ce idan garin nan an kafa shi shekara 1000, sai a samu shi wannan aljani shekarar shi 1200 ko makamantan haka. Ko kun fahimci wannan da kyau? Wanda ya daɗe gaba ɗayan a kan shi aka kafa garin ko makamantan haka, yakan rikide ya zama fatalwa. Shine sai ta fito wa 'yan adam yana firgita su da ainihin halittu iri-iri. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai ainihin qarinul jinni. Sadda duk aka haifi ɗan adam, yadda Allah Maɗaukakin sarki ke kawo mala'iku su tsare ɗan adam ɗin, su ake kira hafaza, masu kiyaye shi, da kuma in ya balaga a kawo mishi alkataba, masu rubuta ayyukan shi ko, to haka shi ma kuma Iblis sai kawo nashi ya ajiye, shine qarin. To wannan qarin ɗin nan yana da hatsabibanci iri-iri. Shi yasa ka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai da ya musu karatu akai suka ce, har kai kana da shi? Ya ce har ni. Ya ce sai dai ni Allah ya taimake ni, nawa ya musulunta, baya umarni na da komai na sharri sai dai alheri. To idan ɗan adam ya rasu, ku kiyaye, yakan dawo ya zama fatalwar wannan ɗan adam ɗin, ya ɗauki surar shi ta mutum ya rinka bayyana. Shine waɗanda ba su san tauhidi da aƙida ba sai su ce wane ya mutu ya dawo. Ba mutuwa ya dawo ba, shaiɗanin shi ne yake ɗaukar surar shi, sai a ce an gamsha a Akwa Ibom, an gan shi a Fatakwal, an gan shi a wuri kaza, bayan kuna da yaƙinin ya mutu, ba shi ba ne ya dawo. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Duk wanda ya mutu ba zai dawo ba. To, na ɗaya kenan. Na biyu, in ya so kuma sai ya zauna a aljanin shi, sai ya koma sai ya shiga jikin wata ‘ya ko wani ɗa na wannan mamaci da ya mutu. Shine ta kama wata ran ka zo ruƙuya sai ka ji, wane ne kai? Sai ce ni ne baban shi. Kai ne baban shi? Eh. Wani baban nashi? Ce baban shi dai, baban shi da ka sani, baban shi Abubakar. Eh. To yaya? Ice ni ne baban shi. To in baka kware game da sanin duniya aljanu ba, wallahi sai ya rikita ka. Zai zo yana da'awa, yana pretending, yana nuna cewa shine baban wannan, kuma baban kowa ya san ya mutu, an je an yi jana'izar shi, sai kuma a ji gashi ya zo. A'a, aljani, shaidanin aljani ne wannan da Annabi ya faɗi na uban, yakan dawo. To shine sai ya bayyana a matsayin ainihin fatalwa. To anan kaga ba ganin shi ake ba, a can kuma ganin shi ake. Lallai dai za mu zo mu yi darasi wata rana in Allah ya so akan fatalwa, domin suna daga cikin abubuwan da ya kamata ɗan adam ya gane su. Ba dan komai ba, saboda yana daga cikin jimillar wancan umarni da Allah yake cewa inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. To kaga baka san makiyinka ba yadda yake bullo maka, wata ran sai bullo maka a matsayin liman ko? To Allah ya kyauta.